Da muka fara jiya ce lokacin da wasu daga cikin Banu Isra'ila suka kawo ƙara gurin Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka kashe wani babban mutum, wani mawadaci daga cikinsu, suke roƙon a bayyana musu wanda ya wannan kisa. Mun ji da suka nema a bayyana musu, Allah sai aka ba su aiki, aka ce je su yanka saniya. To amma da yake ba su fahimci lamarin wahayi ba, su fahimci lamarin Allah ba, sai ganin kan cewa me alaƙar a ce su yanka saniya da maganar, me alaƙar mutum ya mutu a ce a je a yanka saniya. Suka kan cewa kamar wannan an ɗauki abin an musu izini. Annabi Musa ya ce a'udhu billahi, na kace cikin wawaye. Lamarin Allah, Allah ya ce a yi abu ka ce wai an maka izini, dan baka fahimta, dan baka da hankali. To mun ci kuma yadda abubuwan suka faru, suka riƙa tambaya ana tsananta musu. To karatun mu na yau shine tambayar su ta gaba, qalu du'u lana rabbaka. Sai bayan sun tambayi akan shekarunta, sun tambaya kuma akan launinta, sai kuma suka ƙara yin tambaya suka ce ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka ya Musa, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana yaya take. Ma'ana ma hiya a nan, ma'ana a suna nufin bayan sun san yanayin shekarunta da launinta, sai kuma suke neman kuma wai a yaya take. Ma'ana suna neman wato siffar nan ta an faɗa musu ga yanayinta ga amma mahiya yaya take. A ƙare musu bayani a kanta. Suka ce inna al-baqara tashabaha alaina. Abin da za ce wannan ya take ne, an ce ita ba tsohuwa ba, ba budurwa ba, an ce kuma tana da wato tana da fatsi-fatsi kalan nan tata. To inda al-baqara tashabaha alaina, hakika su ne wato shanu ne sun yi kamanceceniya a kanmu, ma'ana sun rikitar da mu. Wani wata irin saniya ce haka, inda ba ai abin al'amarin ya rikice gare mu, ba za mu iya gane wannan saniya ba, a ƙare mana bayani. Amma da suka yi magana mara kyau, kuma sai suka yi magana mai kyau. To ce wa inna, hakika mu, insha Allahu la muhtaduna, in Allah ya yarda masu shiriya ne zuwa wannan saniya. Ma'ana in Allah ya yarda za mu shiri, za mu samu wannan saniya, za mu same ta, in Allah ya ce mun same ta. Ma'ana shi ne ma'ana sai mun shiryu zuwa gare ta, ma'ana sai mun same ta. Qala, to kuma an ce kamar da zuwa cikin alkhabar, wannan kalma da suka ce insha Allah ita ce yasa Allah ya datar da su. Amma da ba dan haka ba, da ba za a datar da su ba, domin ba su cancanta a nuna musu ita ba, domin sun kawo rashin ladabi. To amma kalmar insha Allah da suka ambata, Allah sai ya datar da su. Wannan yana nuna mana girman me fadalar bawa in zai aiki ya ce me insha Allah. Kuma amma insha Allah ana faɗar ta ne ga aikin da yake za a yi nan gaba ko? Yawwa, ba wanda aka riga aka yi ba. Za ka zo ne yana ta magana, eh ai mun gama insha Allah. A kun mutu da kuma kun mimina insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. Kaka ce zan yi abu nan gaba illa an yasha Allah. Gaba ke faɗa. An gane ko? Kada ka ji Shehu juha ko? Aka ce zai je kasuwa. Aka Shehu juha ina zuwa? Ce zan je kasuwa ne na siyo jaki. Aka ce sai insha Allah, sha ne na magana insha Allah. Ga kuɗi a aljihu, ga jaki a kasuwa. Insha Allah. Wai shi ya ba buƙatar insha Allah. A'a, insha ga kuɗi ba a aljihu, ga jaki a kasuwa. Ai an gama kuma. A ko sai insha Allah kuma a dawo da magana baya. Shehu juha ya je kasuwa ya cinikin jaki. Ya sa hannu a aljihu, a shi kuɗi an sace. Sai ya dawo gida. Ina tafiya wani shi daga ina aikin shi daga kasuwa insha Allah. Magana kawai aga ba na ke buƙatar insha Allah ba. Wai daga nan shi daga kasuwa insha Allah. Eh, wai ai mana wa ai ya dahu. To amma ina ba buƙatar insha Allah wannan. Insha Allah wannan buƙata a gaba. Suka ce insha Allah la muhtadun. Qala, sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu sun Same ta kuma sun Allah ce fa za buha, sai suka yanka ta. Wa ma kadu ya fa'aluna, kamar ba za su aikata ba, mana kamar ba za su yanka ba, ba za su siya ba. To wannan kama kadu sun kusa ba za ma su aikata ba. Wasu suka ce saboda tsadar saniyar, domin sun samu saniyar a gurin wani mutum suka samu. A wasu labarurruka ana cewa ga wani yaro mai biyayya ga mahaifiyarsa. To kuma an sa kuɗi mai yawa, suka ce kuɗin ya yawa, haka kamar da ba za su siya ba saboda tsadarta, ko kuma kamar da ba za su siya ba wa ma kanu fa saboda tsoron kunyata. Ko gane to kai in an yanka saniyan nan aka yi kaza, to ai kuma za a kunyata, ma'ana kamar kada a siya. Ko kuma ma kanu ya fa'aluna, kamar da ba za su aikata ba. Amma me dalilin haka? To wani ijtihadi ne na malamai, ko kuma saboda tsadarta, ko dan saboda kada a ci kunya, ko dan saboda galibi su ba haka suka zo ba, da sauran dai bayani. Amma dai Allah ya faɗa mana da sun kusa su yin haka saboda wani dalili. To Allah ya ce to nan kuma Allah sai ya ba da labarin wato sababin yanka saniya. A baya kawai sun ce a wai qala Musa da qaumi inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara. Akan me za su yanka saniya? To sai yanzu aka faɗa shine wa iz qataltum nafsan, ku tuna ya ku banu Isra'ila yayin da kuka kashe wata numfashi, fadara'atun fiha, sai kuka dinga jayayya a cikin kashe numfashin nan, yadda kowa yake wanke kansa, yake tuma dan uwansa, ya ce shi ba shi ba ne ba wane ne, sai dai in wane ne, shi ba shi ba ne ba sai dai in wane ne. Shine fadara'atun fiha, kuka dinga husuma akan wannan lamarin saniya. Allah ya ce wallahu mukhriju, Allah mai fitar da ma kuntum taktumuna, abin da ya kasance kuke boyewa. Abin da kuke boyewa Allah zai fitar da shi, Allah ya san wanda yayi kuma Allah zai fitar da shi. To ba sai sun yaka saniya ce fa qulna, sai muka ce inji Allah, idribuhu bi ba'dha, idribuhu, ku dake shi, shi wa mamacin nafsa, bi ba'dha, da shashinta. Allah bai ce sai suka ɗauki shashin da suka doka. A nan wani ce sun ɗauki cinyarta, wani ce sun ɗauki jelarta, wani ce sun ɗauki mai to ko ma me suka ɗauka da Allah ce di shashinta, ko ma me suka ɗauka a cikin shashin, to buƙata za ta biya. Allah sai musu kuke ta suna kazalika yuhyi Allahu mauta, inda suna dukansa sai ya tashi. Za ka ce wa ya kashe ka? Ce wani ne kashe. Yana gama sai ya koma, shi ke nan buƙata ta biya. A kama wanda aka yi shi ma kuma aka kashe shi. Wanda kazalika yuhyi Allahu al-mauta shine guri na manawa, guri na biyu daga cikin gurare guda biyar a cikin suratul Baqara da Allah ya ambata mana yadda Allah ya karaya matacce. Guri na farko shine wanne? Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Guri na biyu shine wannan gurin, fa qul nadribuhu bi ba'dha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Guri na uku shine fa qala lahum Allahu mutu alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Zamu zo kisa ne Allah ya yarda. Sannan guri na huɗu, fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Allah ya kashe shi shekara 100, sannan sai aka tashe shi. Qala kam labis? Qala labis yawman aw ba'da. Guri na biyar, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fa khudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك. Nan da Allah ya raya su. Shine gurare guda biyar da Allah ya raya matattu a duniya. To a nan da Allah ya ce kazalika, kamar yadda Allah ya raya wannan mamaci bayan ya mutu a idan, to yuhyi Allahu al-mauta, a irin haka ne Allah yake raya matattu.
To kaga nan wata tarbiyya ta Alqur'ani. Alqur'ani yana amfani da, akwai tarbiyya ta Alqur'ani. Duk yadda aka samu wata dama da za a shigar da wa'azi ga mutum yayi imani daga abin da yake wajibi imani da shi, to an samu wata dama sai a tunatar da shi wannan imani. Kaga nan da mamacin nan ya tashi, ya tashi ko? Ya tashi ko? To kazalika yadda kuka ya tashi ɗin nan, haka Allah zai tashi me matattu bayan sun mutu. Kaga wannan wa'azi ne gare su, mu ma wa'azi ne gare mu. Yadda kaga wani mataccen ya tashi, haka kowa in ya mutu Allah zai tayar da shi. Ya kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah zai tayar da matattu. Allah ya ce wa yuriikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa, gashi nan kuna gani, la'allakum ta'qiluna, ko za ku hankalta, ko za ku zama masu.